Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Kamar yadda muka so makaranta wannan aya jiya, haka dai manzanni suke ya Rasulullahi. Ubangiji na ta na rantse da zati na wa innaka laminal mursalina, kana daga cikin manzanni na. Su kuma manzannin nawa sun fifici juna ba daidai suke ba, kamar yadda walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, annaba sun fi juna daraja, to haka manzanni ma sun fi juna daraja. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda Allah yake bance shi da yawan yin magana da shi, Annabi Musa kenan. Wa rafa'a ba'dahum darajat, a cikin su akwai wanda ya ɗaukaka darajar sa ya fifita shi akan dukkan annabawan da mursalan gabaki ɗaya, domin dukkan annabawan in sun taru, in su 124,000 din ne ma in sun taru gabaki ɗaya, mursalai 313 sun fi su. A cikin su mursalai 313 su kuma annabawa guda huɗu sun fi su, su ne annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa. Wannan annabawa guda huɗu su ne ulul azmi minar rusuli. To su kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine akan su gabaki ɗaya. Wa zakarna minan nabiyina mithaqan wa minka min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita shi akan dukkan manzanni gabaki ɗaya. In aka samu hadisai masu cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta ko kuma nanu haqqu bi shakki min Ibrahim, a hadisai dai da suke cewa bai kamata a fifita tsakanin annabawa ba, a fifita ne akan wasu annabawa, to wannan duka yana nunin matsayinsa ne na tawazu tsakaninsa da Ubangiji. Shi manzo Allah shi ne sayyidu waladi Adam. Waɗansu malamai suka ce a watakila ya faɗi maganan ne lokacin da ba sanar da shi an fifita annabawa din an fifita mursalai ba, shi yasa ya faɗi wancan hadisai masu cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Allah ya fifita da abubuwa waɗanda suke ba su da iyaka, ba su da iyakan faɗuwa sallallahu alaihi wasallam, wanda mun so ambaton su jiya. Yana daga cikin su an aiko shi kan dukkan duniya gabaki ɗaya, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, duk gabaki ɗaya kan duk duniya. Kowane manzo in Allah zai aike shi zai ce zai aike shi ne zuwa mutanensa. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum hudan wa ila Thamud akhahum salihan wa lutan idh qala liqaumihi wa ila Madyana akhahum shu'aiban wa laqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka za a ce masa ba, sai a ce masa qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an, ga yawa duk duniya ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya, allazi lahu mulku samawati wal mulkin sama da ƙasa ke hannunsa, Shi ya aiko ni zuwa ga dukkan halitta gaba ɗaya, tunda aka ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan dukkan manzanni in Ubangiji zai ambace su cikin alqur'aninsa, yakan kira su ne da sunayensu, tsagwaron sunayensu, don bayinsa ne: ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Ludu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya Yaya, ya Zakariya, ya Harun, ya kowane ne da ya wane. Amma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah bai kiransa da wannan. Abin da zai ce masa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu. Ba zai ce masa ya Muhammadu ba, ya fi ƙarfin haka a wurinsa, don ya koya mana shi da kansa ma yana girmama shi, balle mu kenan, don mu koyi girmama shi daga wajen Allah. Saboda haka baya kiransa da sunansa. Ya kira shi da sunansa sau biyar a cikin Alkur'ani, amma dan kada a ce Qur'anin ai babu sunansa a ciki. Amma duk inda aka faɗi sunan nasa sai an jawo kalmar manzanci an haɗa da shi. In ko ba jawo kalmar manzanci sai an jawo wani abu mai ƙarfin gaske an haɗa da shi. Misalin a ce ma Muhammadun illa rasulun, an faɗi Muhammadu, an faɗi rasulun. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi, Muhammadur rasulullahi wa amanu bima unzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq min ba'di ismu Ahmad wa mubashiran bi rasulin, wa mubashiran bi rasulin ba'di ismu Ahmad. To duk inda aka ambaci sunansa sai an ambaci kalmar manzancin nan, ko kuma a kawo wani abu wanda yake zai tsaya matsayin wannan har ma ya ba da tsoro. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa al-haqq min rabbihim. To sallallahu alaihi wasallam. Tilka ar-rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Mun ba annabi Isa mu'jizozi. Abin da yasa aka faɗi mu'jizozi a nan, yana daga cikin mu'jizozin sa, ran da aka haife shi ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗi ran da aka haife shi. Wannan ya ƙaryata dukkan mutumin da zai ce Isa dan Allah ne ko Isa mataimakin Allah ne, Allah ne tare da Allah. To duk da Isa ya ƙaryata, ran da aka haife shi ya ce inni Abdullahi, bai ce inni ibnullahi ko inni sharikullahi ba, inni Abdullahi. To wannan ya buge bakin masu ɗaukaka darajarsa ya wuce annabawa har ya zama wai dan Allah ko kuma mataimakin Allah. Subhanallah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ana buge bakin Yahudawa waɗanda suke jifansa su kaskasta darajar sama a cikin darajar ɗan adam, su ce shi ba ma mutumin kirki ba ne, kaza kaza. Nan duka Ubangiji na nuna girman Annabi Isa a nan don saboda Yahudawa su ji kunya. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil quds. Muka karfafe shi da Jibrilu. Abin da yasa ake cewa ake taimakon shi Annabi Isa da Jibrilu, tare da kuma kowane manzo Jibrilu na kawo masa wahayi. To shi Jibrilu, ran da za a haifi Annabi Isa alaihi salam, shi Jibrilu ne ya surantu da surar dan adam. Uwarsa ta uwar Isa ta gan shi, ta ce masa فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فجاء المخاض الى جذع النخلة قال يا ليتني مت قبل هذا كنت نسيا منسيا. Lokacin da yake cewa liyahaba laki gulaman zakiya, liyahaba laki gulaman zakiya. To a nan rannan ya zo ta gan shi, ita uwar Isa alaihi salam. To kuma yana tare da shi lokacin da Yahudu suke masa kaidi, shi yake taimakonsa ko da yaushe alaihi salam. Wa ayyadna bi ruhil qudus walau sha Allah maktatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum bayyinat. Ya Rasulullah, ka ji dai kissoshin Bani Isra'ila da annabawansu da al'ummominsu da irin yaƙe-yaƙen da suka afku tsakaninsu. Wasu sun afku musu ne, wasu kuma sun afku a kansu ne, wasu kuma a tsakaninsu ne. Kaji yadda abin ya faru, kaji kuma yadda ya faru tsakaninsu da Jababirawa. Walau sha Allah, duk wannan abu ya Rasulullah ka riga ka sani, komai yake faruwa a cikin ikon Allah da ganin damansa abubuwa duk suke faruwa. Walau sha Allah maktatala allazina min ba'dihim, allazina min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su Annabi Musa da sauran annabawan nan. Walau sha Allah, da Allah ya ga da maktatalu, da ba su yi yaƙi da junansu ba bayan min ba'di Musa da aka faɗi. Alam ta ilma layin bani Isra'ila min ba'di Musa, da ba su yaƙi juna ba bayan Annabi Musa din. Walau sha Allah maktasala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum bayyinatu, bayan ko sun ga hujjoji bayyanannu a fili, ga gaskiya a fili, ga ƙarya a fili, da ba su yi haka ba. Walakin iktalahu, amma duk da haka sun yi saɓani, kamar yadda hadisi yake faɗi kullum, sun yi saɓani, sun rabu kashi 71 su Yahudu, Nasara sun kasu kashi 72, mu kuma ga muka mun tashin duniya sai mun kasu kashi 73. Alamar Ahlus sunnati a cikin kashi 73 ɗin nan, Ahlus sunnati baya kafirta musulmi.
Wato duk wanda ka ji musulmin da yake cewa musulmi kafiri, to bai daga cikin Ahlus Sunnati. Alamar Ahlus Sunnati, mun yi imani kamar yadda dukkan musulmi ya yi imani dukkan annabawa da dukkan littattafai da dukkan mala'iku da ranar tashin kiyama. To haka Ahlus Sunnati ya yi imani dukkan sahabban manzon Allah, bai ware guda ɗaya. Ba zai ki Abubakar da Umaru da Usmanu da mabiyansu ba, balle ya zama rafid, wato Shi'a. Ba zai ki Aliyu ba, balle ya zama khawarij. Ba zai nisance su ya ce ba su da kirki, ya hana musu adalcin da Allah ya ba su ba, balle ya zama mu'tazil. To mu Ahlus Sunnati muna itiqadin sahabbai duk gabaki ɗaya adilai ne, domin Allah mai gaskiya shine ya ce mana su adilai ne. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabi'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. To dukkan mazhabobin nan na Ahlus Sunnati, ba mazhabar da wani musulmi ke kafirta musulmi. In ka ji musulmi na kafirta musulmi, ya fita daga cikin mazhabar Ahlus Sunna, domin ya karyata ayoyi, ya karyata hadisai. Ya ishe ku dai hadisin Jibril da wanda muka karanta jiya a cikin wannan irin hali. To walau sha Allahu maktalafu matal min ba'di ma ja'al walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. A cikin ikhtilafin, a cikin wanda jayayya su ta kai su sun yi jayayya ne, sun bayyana gaskiya kamar yadda muka karanta ya wuto, inda muka wuto cewa wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Da aka yi jayayya din, sai Allah ya shiryar da waɗanda ya ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. To waɗannan su ne amanu. Fa minhum man amana, minhum man kafar. A cikin su akwai wanda jayayya su ta kai su ga kafirci. Kaga Yahudu da musulmi ne lokacin da Annabi Isa bai bayyana ba. Da Annabi Isa ya bayyana, suka yi jayayya, suka ce a'a annabi ne, a'a ba annabi ba ne, suka yi jayayya, sai suka zama kafirai su Yahudu a wannan. To ha kuma da Annabi Muhammad ya bayyana, waɗanda suka ce Annabi Muhammadu annabi ne, waɗansu daga cikin Yahudu da Nasara suka zama musulmi, su ne Abdullahi bin Salamin da sauransu. To wanda suka ce Annabi Muhammadu annabi ne, amana. Wanda suka ce kai ƙarya ne, ba annabi ba ne, balarabe ne kawai, ba annabi ba ne, kafara, ya kafirta. Wa minhum man amana, minhum man kafar. Walau sha Allahu ma iqtatalu. Da Allah ya ga dama, da jayayyar da suka yi da bata faru ba, da yaƙe-yaƙen da suka yi da ba su faru ba, da kafircin ma bai faru ba. Da Allah ya ga dama, dukkan duniya ba wanda zai zama kafiri. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama, sai mai da mutane duk gabaki ɗaya musulmi. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Da duk sai a zama musulmi gabaki ɗaya. To amma yadda ka ganin nan haka ya ga dama. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Haka ba za su gushe ba suna jayayya da juna. Kafirai ma suna jayayya da juna cikin kafircin su, musulmi ma suna jayayya da juna cikin musuluncin su. Haka Allah ya ga dama, yadda ya so kenan. Wanda ya ga dama ya shiryar da shi da ƙarshe zuwa hanya madaidaiciya, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Walau sha Allah, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Amma Allah shi fa'alun lima yurid ne, yadda ya ga dama yake yi cikin mulkin sa.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Duk lokacin da aka yi maganar imani, za a kawo maganar infaki. Duk lokacin da aka kawo maganar jihadi, za a kawo maganar infaki. Duk lokacin da za a yi maganar sallah, za a kawo maganar zakka. Bayan can ayoyi sun ce mana hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. To nan ko za a ce mana, tunda aka ce mana aqimus salata, ashe bayan an yi maganganu masu yawa da hukunce hukunce masu yawa, za a kuma cewa atu zakata kenan. To ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Ya ku mu'minai wanda kuka imani da Allah da annabi, dukkan annabawa da dukkan littattafai, anfiqu mimma razaqnakum, ku ba da zakka a cikin abubuwan da muka arzukta ku. Wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam za a ji dabbobin da ake fitar musu da zakka, da nawa ne in sun kai za a fitar da zakka, da nawa ne za a fitar. Shine zai faɗa mana irin abin noman da za a fitar wa zakka, nawa ne in ya kai nawa za a fitar da zakka, a nawa ne kuma za a fitar da zakka. Shi zai faɗa mana kuɗi nawa ne za a fitar da zakka, in sun kai nawa ne za a fitar da zakka, domin zakkar ta tafi ne daidai da yadda ɗan adam yake, daidai da yadda arkanin Islam suke. Akwai tauhidi a ka, akwai sallah a zuci, akwai zakka a ciki, akwai azumi a farji, akwai haji a ƙafafu da hannaye, domin aikin tafiya ne da aikin gudu da jifa. To waɗannan abubuwa duk kowanne yana da zakkarsa. Zakkar kai Na tauhidi shine zakar fidda kai, wanda ba wanda aka fitar a ciki, ba musulmin da ba shi tauhidi. To dole ne wannan zakar kenan kowane musulmi dole sai ya yi ta. Ko yau aka haife shi da asubahi tun bai as-salatu ba, kamun gari ya waye, to lalle za a fitar da wannan zakka don fidda kai ne. Dukkan mai tauhidi dole sa ne ya fidda wannan zakka, ita ba ta lura da sai kana dukiya, zakkan tauhidi kenan. Sannan kuma zakkar kuɗi, kuɗi a zuci suke dama, a zuci suke, ba a hannu ba, a zuci suke. In sun mallaki zuciyarka shikenan ka zama bawan kuɗi, in ba su mallaki hannunka zuciyarka ba, kuɗi ya zama bawanka. Wato zakkar kuɗi a zuciya suke, su ne suke tafi daidai da sallah na kuɗi, domin kuɗi zuciya suke kamawa. Sannan zakkar abinci a ciki ne, zakkar dabbobi a farji ne, zakkar abin da ake tonowa a ƙasa su ne na ƙafa da hannu. Haka zakkokin duk suke, su ma'adin kenan. Sama zakatul fitri, zuciya zakkar kuɗi, ciki zakkar abubuwan noma, farji zakkar dabbobi, kafafuwa da hannu abubuwan da ake tonowa wanda ake takawa a tono da hannu, su ne ma'adinai. To haka zakkan take tafiya, haka kuma arkanul islam, haka dan adam din ma yake. Inna Allaha khalaqa adama ala suratihi walakin Allah yaf'alu ma yurid. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ba da zakka daga cikin abin da muka arzikta ku, kuma ku ba da taimako, kuma ku ba da taimakon jihadi, duka infaki sunansa. Ba wai masu kuɗi kaɗai ake kira ba, a'a, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda yake da yalwa ya ba da zakka, ya ba da taimako gwargwadon yalwarsa, wanda yake a matse kuma ya ba da taimako gwargwadon matsuwarsa, domin ya zama khalifan Allah cikin ba da kayan Allah wa bayin Allah. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi. Ku da wuri fa ku ba da wannan taimako, kada wata rana ta zo ga mutuwa ta zo baka ba da dukiyarka baka ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun minas salihin. Allah ka jinkirta mini mana in ba da sadaka kamun na mutu. Ina, wala yukhir Allah nafsan idza jaa ajaluha. Ku bayar tun ba ku mutu ba, min qabli an yati yawmun, tun wata rana bata zo ba, ita ce ranar tashin kiyama. Rana ta farko ranar mutuwa, mai biyowa gaba ranar tashin kiyama. Yawmun la bai'un fihi, ranan da babu ciniki a cikin wannan ranan. Wala kullatun, wato babu cinikin da za a kulla a wannan ranar. Wai ba cinikin ne babu ba, a ai akwai ciniki tun da aka ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una inna Allaha ashtara minhum anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, fa dhalikum alladhi bay'atum bai'ukum alladhi bay'atum bi. To akwai ciniki, amma tun daga duniya ake kulla shi, a ka saya ka biya a baka takarda, wato kamar oda ne, ka saya ka biya a baka takarda, in lokacin ɗauka ya sai ka je ka ɗauka, amma ba ranar ɗaukan kayan ne ba takarda ka ce ai ga kuɗi na ba, ba zai yi ba. Ran da kowa ya cika sharuɗa, ya an rubuta shi, an buga sitamfi, wancan ya sa hannu, wancan ya sa hannu, kowa ya sa hannu, ana jiran lokacin ɗaukan ne kawai ka je ka ɗauka, ka nuna takardun ka ɗauka. Kai kuma duk baka yi wannan ba, sai ranar da za a ɗauke kayan ne aka je da kai, kace kai ma ai ga kuɗinka. Zai yiwu? A'a, sai an riga an gama dukkan cinikin tun daga duniya, amma a je lahira a ga aljanna a ce ana so a saya ran nan, ai an ce ana sai da aljanna, to ga na zo zan saya. A'a, babu dama ran nan. La bai'un fihi, babu kullu ciniki a ran nan, sai dai cinikin da aka kulla tun daga duniya. Inna Allaha ashtara min anfusihim wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdi Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih, fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. Rannan ne za ku yi murna ranar lahira da wannan ciniki da kuka kulla a duniya a rannan a lahira. To amma ran lahira ba a kulla ciniki amfani. Kamar ne mutane duk suna shirya tafiya haji, kai kana kwance akan kujerarka kana magana kana dariya. Shin su wane ne ake kaiwa magana wajen su ne aka cewa dan wajen wane, kana zagin sikitarori. Ana sai ran da za a tafi haji sai ka kunsa kuɗin ka tafi airport, ka ce ni ma zan tafi. Za ka tafi ran nan? Lokacin da ake ɗaukan hoto, ake rubuta rijista, ake komai, kana tambaya kana dariya, su wane ne masu wanda ake ba su kuɗi ne, su dan wajen wane, kai dariya, komai aka faɗa kai dariya. Sai ran da aka soma shiga jirgin sama sai ka je kamar mai tafiya Lagos, sai ka je ran nan da kuɗin ka ce ni ma ga kuɗi na zan tafi haji, dubu 40 da nawa ne, 20,000 da nawa ne, ga kuɗi na zan tafi haji. Zai yiwu? To sai an riga an shirya tun lokacin bai yi ba. La bai'un fihi, babu ciniki a rannan, wala khullatun, kuma ba za a kulla abokantaka a rannan ba ta yi amfani. A'a, rannan ranar lahira kawai kaga mutum Allah ya sa cikin ni'ima, kun saba da shi a duniya, kana kafirinka ko kana fajirinka, Allah ya sa cikin kace wane afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah, ku zubo mana. A'a, ina, inna Allah harramahum ala al-kafirin.
Babu badaɗantaka da za a kulla a ranar, sai dai an kulla tun daga duniya. A duniya ana kullawa, ana kulla abokantaka a duniya ta je lahira ta yi amfani. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. To in an kulla wannan jiyayya tun daga duniya, soyayya tsakanin almajirai da malamansu, tsakanin mutanen kirki da mabiyansu, an kulla, sun hana musu miyagun ayyuka, sun umurce su kyawawan ayyuka, kowa ya zama waliyin kowa, babba ya zama waliyin ƙarami, ƙarami ya zama waliyin babba, an shaku. To wannan za ta yi amfani. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya juna ma a duniya a rannan wanda suka yi soyayya ta fajirci, to rannan fa gaba za ta kulla tsakanin sai wanda suka yi abokantaka akan tsoron Allah, illa al-muttaqin. Su kan rannan ranan murna ne, abokantaka su rannan ne za su ji daɗi. Mu kuwa ba don mun haɗa kai da kuma ya za mu samu wannan wuri? Haka za mu faɗa wa waliyan Allah wanda muke riƙe da riƙar su, in mun je lahira mun ga mu sha wahala ba, alhamdulillah Allah ya sa. Sai mu ce ba don mun yi abokantaka da komai zai kawo irin wannan wuri, sai saboda ku. To alakhillahu yawma ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin, sai dai masu tsoron Allah. La bai'un fihi wala kullatun wala shafa'a. Babu ceto nan. Ceton da babu shi, wato ɗa musulmi ya ga ubansa kafiri a rannan. Yanzu ɗa mai kuɗi in ya ga ubansa a ɗaure don bashi, me ya kamata yi? Sai ya biya, sai a sake shi ko? To gashi nan ya ga ubansa a ɗaure, shi ko gashi ma an bashi garanti zai ceci mutum 1000, amma ubansa kafiri ne. Yana ciki? Baya ciki. Wala shafa'a. Domin ceton ba zai yi, ceto yana da sharaɗi guda biyu. Wanda zai yi ceto yana da sharaɗi, wanda za a cece shi yana da sharaɗi. In sharaɗin nan guda biyu sun haɗu a lahira, to akwai ceto, in ba su haɗu babu ceto. Shi wanda zai yi ceto yana jiran izini daga Allah, illa man azina lahu rahmanu, illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. To shi ko mutumin, la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda yake da alƙawari tsakaninsa da Allah. Me alƙawari? An fasara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da yin sallah. Annabi ya ce dukkan mutumin da yake yin sallah akwai alƙawari tsakaninsa da Allah, amma duk mai watsi da sallah ba wani alƙawari tsakaninsa da Allah, zai tashi da su Fir'auna da Hamana in yana wasa da sallah. To duk mai faɗin la ilaha illallah yana kula da sallah, annabi ya ce lalle yana da alƙawari tsakaninsa da Allah. Amma har ma yana cewa ku kiyaye mutane a cikin zimmatullahi wa rasuli. Duk mai kiyaye sallah yana cikin alƙawarin Allah, ku kiyaye Allah, ku kiyaye alƙawarin Allah. To in wanda zai yi ceto ya samu izinin ceto, wato mala'iku za su yi ceto, annabawa za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, muminai za su yi ceto, surorin alqur'ani za su yi ceto, musamman Bakara da Ali Imrana. Manzo Allah ya musu kirari wajen iya ceto. In sun je sun tsaya gaban Allah neman ceto, ba a kin ceton su, ana kiransu Zahrawa ne. To har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga Usmanu ɗin nan, mutanen da zai ceta sai sun kai yawan gashin tinkiyar Banu Kalbin. Sai na Usman shi kadai. To ceton wajen hawa biyar ne, Allah da kiyaye mu. Ceto na fari inda Allah zai shiru, wato shekara 50,000 ana shiru. Wanda suke inuwa suna cikin inuwa, Allah ya sa mu daga cikin su. Sab'atu yuzilluhum Allahu tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zillu. Mutum bakwai daga cikin wannan rana ba za su je rana ba, suna cikin inuwa. Da aka zo lissafi aka sa sarki musulmi adali da yaron da ya tashi cikin ibada, bai san ƙuruciya, bai san wasanni ba, kamar yadda yaran mu suke yan ɗariƙa, ba san ana wasa ba har su girma su zarce da haka. Da kuma mutumin da yake kulawa da masallaci, fitowa daga masallaci zuciyarsa tana rataye da masallaci. Mun sharaɗi ne a cikin ɗariƙar mu kulawa da masallaci. Sannan kuma da cewa mutumin da yake yawan kyauta da yawan sadaka da yawan taimako, har ma hannun hagunsa bata san iyakan abin da damarsa take bayarwa ba. Da kuma mutumin da mace mai kyau ta neme shi da lalata ya ce shi yana jin tsoron Allah. Da mutumin da yake tuna Allah shi kaɗai ya fashe da kuka saboda girman Allah da kuma yadda halinsa yake. Da mutumin da yake, wanda yake son mutanen da suke son juna saboda Allah, almutahabbuna fillahi. To wayannan mutum bakwai Allah ba zai kai su rana ba. To in an shi shekara 50,000, fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. To shi kenan sai a tashi, malamai sai ce lalle ya kamata a yi magana, a yi magana, a je a ga Adam, Adam ce ku je wajen Nuhu, Nuhu ce ku je wajen Ibrahim, Ibrahim ce ku je wajen Musa, Musa ce ku je wajen Isa, Isa ce ku je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan shi ash-shafa'atul kubra, a sai an yi ƙasa rabbuka maqaman mahmudan. To wannan shine babban ceto na farko wanda an sallami kowa kenan, sai dai wani wanda wani abu ya tsaye da shi. To daga nan kuma akwai ceto a filin kiyama, wato mutum zunubansa sun taru sun yi yawa, an riga an biya dukkan ladansa, An biya bashi da ladansa, zunubai sun masa yawa. To mutum da aka bashi ceton jama'a zai iya ceton wannan, ba zai je wuta ba. To wanda kuma abin har ya lalace ya kai shi ga wuta, Allah ya kiyaye. To in an kai shi ga wuta, muminai za su yi ta magana su, ya Allah, waɗannan mutanen da aka yi su wuta tare muke sallah da su, tare muke azumi da su, tare muke zakka da su, tare muke haji da su, ya Allah, ya Allah, ya Allah. To sai a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya fito da waɗannan. In ya fito da waɗannan, muminai su yi ceto. Sannan har Allah ce to ku je ku dubi dukkan mutumin da yake zuciyarsa akwai alheri, wato la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan alheri, kamar ya wani misqala zarratin khairan yarahu, a cikin zuciyarsa ko da gwargwadon dinari ne, ku fitar min da shi. Sai a fitar, mala'iku ce ya Allah, kamar yadda ka faɗi mun yi. Ce to ku koma, ko da wanda yake imaninsa alherinsa ya kai rabin dinari ne, ku fitar min da shi. Sai ana gane su ne da fiskokinsu da inda suke alwala, duk ko ina ya ƙone, sauran wannan wurin ne baya ƙone, Allah kiyaye mu. To sai su je su fitar, sai su Allah, duk wanda kace mu fitar mun fitar. Allah ce to ku je ku dubi duk wanda yake da ibada na aikin alheri misqala zarratin, ku fito min da shi. Mala'iku sai su fitar. Sai ce to yanzu kan mun gama. Sai Allah ce to lalle kun gama, annabawa mala'iku sun gama, waliyai sun gama, salihai sun gama, mu'minai sun gama, yanzu kan sai ni arhamur rahimin na wanda ya saura. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da imani, a ji a fitar injili.
Allahu akbar.
Wannan shine matsayin ceto. Duk wanda yake ba a ceto a lahira ba za a yi masa ba. Akwai ceto a lahira, duk wanda yake ba a yi to shi dai ba za a yi masa ko ana yi. Mun ya karyata. Lakum wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Sai aka ce to ya Ubangiji, wannan rahama taka mai yalwa, yaya aka yi har waɗansu suka faɗa cikin wuta, kana ce mana wa rahamati wasi'at kulli shay'in? Sai ce aka kafirai su suka cuci kansu, dama na riga na ce inna Allah la yuzlimu mithqala zarra wa in taku hasanatun yudha'iha wa yu'ti min ladunhu. Duk wanda ga ya faɗa wuta shi ya cuci kansa. Wal kafiruna, wanda za su dawo ciki su rasa wanda zai cece su, tsakani na da su zai cece su, ikhsa'u fiha wa la tukallimuni, domin in ceton ya kare. To sai sauran waɗanda aka bari kafirai zalla, Allah ya kiyaye mu. Sai su ce wato kukanmu ne bai yawa ba, da mun yi kuka da yawa da mu ma za a fidda mu. Sai su ta ƙaraji, su ta ƙaraji, ya maliku, ya maliku, liyaqdi alaina rabbuk, ya maliku, suna kiran mala'ikan wuta, ka gaya wa Allah mu ma ya mana hukunci ya fidda mu mana yadda ya fidda waɗancan. Yace ai an yi hukuncin an gama, innakum makisun. Shikenan suna kuka, suna kuka, sai a ce musu, sai ce rabbana. Kafiran su ne suka cuci kansu, na yi matuƙar bayani sun ki karɓan bayani na. Wal kafiruna humuz zalimun. Malamai sun ce alhamdulillah tunda Allah bai ce azzalimuna humul kafiruna ba, domin azzalim dukkan mu ba wanda bai zalunci kansa ba cikin mu, duk musulmi ba wanda bai taɓa zalunta kansa ba. Amma suna kace kafirai su ne azzalimai, su suka cuci kansu, to ya fi sauƙi aka ce azzalimai su ne kafirai. To ba ta faɗi maka ba. Wal kafiruna humuz zalimun. Allahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. على فترة.
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Shi Allah da ake magana wanda ake cewa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa hu arrahmanur rahim ɗin nan, shi ne mai waɗannan irin sifofi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci tare da Ubay ibn Ka'ab. Yace Ubay ibn Ka'ab, yanzu a cikin duk ayoyin Qur'ani ayar da shi ne wanda manzon Allah ke masa kirari a cikin karatun Alqur'ani, har ma yana ce Allah ya ce ka karanta min Qur'ani. Yace a cikin ayoyin da suke wurin kana Alqur'ani wace ce tafi girma kai a wurinka? Sai karanta masa wannan aya, ayatul kursi. Sai ce kai lallai kai sai ai maka barka barka, ka samu ilimi. Wata ran kuma yana tare da wani sahabi sai ce in Allah da ka mutu daga wannan masallaci sai na gaya maka aya da tafi kowace aya daraja cikin Alqur'ani.
Suna tafiya sai ce kai mu fita masallaci ga ya Rasulullah ce ayatul kursi ita ce ayar ta dukkan ayoyi a cikin Alqur'ani, kamar yadda Fatiha ita ce ta dukkan surori a cikin Alqur'ani. Ayatul kursi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya karanta ta kafa huɗu za a ba shi ladan sautin Alqur'ani. Ayatul kursi wata rana Abu Hurairah ya ce manzo Allah an tara zakkan ko ne sai ya ce ya sa a hannuna in kiyaye. Ina kiyayewa sai wani mutum ya zo yana ɗiba wa kansa, sai ka kai wani mutum wani kawai ka ji da wasu yana iyali sun yi yawa, cikin buƙata nake, cikin matsuwa nake. Sai ka kar ka ƙara, sai to na gode, ya tafi. A gari ya ce manzo Allah ya gabo ya ce Abu Hurairah ya kai da mutumin ka na jiya wanda kake so da ka kama shi kace za ka daure ka kawo miki? Kace ai ya mi hanzari ne, ce buƙata ce ta dame shi, ya matsu yana da iyalai, abu yayi masa nauyi da aka na ba su ban kawo shi wajen ka ba. Kace zai dawo. Kace na tabbata tunda annabi ce zai dawo yau ma in dare ya mutum zai dawo. Da ko dare ya ce mutum ya dawo yana ɗiba, ina da kirki kai wani irin mutum ne wannan kake ɗiban kayan mutane? Kace wallahi buƙata nake da ita, wallahi iyalai sun yi yawa, damuwa, yunwa, da kabar ni da Allah ce sai na kama kana kake jin Allah da Allah ka bar ni, dan Allah ka ji tausayi na. Allah ka ji tausayi na, ka ga ka ƙara shi kenan da wannan ba zan ƙara ba. Ya tafi. Sai manzo Allah ta zabu da yaya kai ba asiruka ya fa ala asiruka ya kai da mutumin ka da kama kace za ka kawo gobe nan. Sai ce ai ya sake yin irin wannan kukan ne irin naran nan ya ƙyale shi da ƙarya yake maka kuma zai sake dawowa. Sai ya sake dawowa, bai sake dawowa yana ɗiba da dare sai ce kai da ka ce ba za ka dawo kai alƙawarci kuma daga wannan karin kan ba zan sake dawowa ba. Yace ban yadda ba yau kan sana ɗiba ba ban yadda ba Allah ka rufa min asiri, ba Allah ka rufa min asiri. Yace ban yadda sai na kai ce dakata zan koya maka wani abin da zai amfane ka dan Allah ka sallame ni. Zan koya maka wata aya idan ka je ka kwanta da daddare ka karanta ayatul kursi har gari ya waye ba abu da ya same ka. Kullum in ka karanta da zai abu da ya same ka har dare, in karanta da har gari ya waye ba abu da ya same ka. Allah zai kiyaye ka daga sharrin shaytanu da sharrin iblisai in kana karanta ayatul kursi ka sallame ni. Shi kenan sai ya ji daɗi an ba shi fa'ida, ina tsammanin malami ne. Da gari ya waye manzo Allah tambaye shi ya mutumin ka na jiya? Yace ai kaji kaji ya koya min wani alheri ne sai na ƙyale shi. Yace menene alheri? Yace ya ce in ina karanta ayatul kursi Allah zai kiyaye sharrin mutane da sharrin aljanu in na zo kwanciya da dare bacci in karanta. Yace ya faɗa maka gaskiya gaskiya ne amma fa makareci ne. Yanzu ka san kwana uku nan duk da kake yi? Yace ban sani. Yace ai shedan ne. Sai Ibrahim kawai ya ce to in dai shaitan ya koya wa mutum ayatul kursi ta amfane shi, annabi ya yi garanti ya ce ta amfane shi, wallahi dariƙan nan ta ko shaitan da ya koya mana ita za ta amfane mu.
Alhamdulillah.
In dai shaitan ya koya wa mutum ayatul kursi annabi ya ce gaskiya ne za ta amfane shi, wanda ya faɗan kan makareci ne amma abin da ya faɗan gaskiya ne. To dariƙan nan ta mu riƙe ko da shaitan ne ya koya mana ita za ta amfani balle jikan annabi waliyin Allah sai Tijani radiyallahu anhu.
Alhamdulillah.
Ayatul kursi a yawan ta karanta ayatul kursi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan ta karanta ayatul kursi Allah zai sa shi zai ba shi ladan siddiqai, zai sa shi daga cikin siddiqai. Kuma ana yawan ta karanta ayatul kursi Allah zai kiyaye mutum kowane irin sharri duk cikin damuwa, musamman 66. 66. Akwai hadisai da yawa akan maganar ayatul kursi da ta karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya sallah bayan sallah yana karanta kafa ɗaya na ayatul kursi ba abin da zai hana shiga aljanna sai rashin mutuwa. Kullum kai sallah karanta kafa ɗaya to ba abin da zai hana shiga aljanna sai dai rashin mutuwa. Ayatul kursi tana da darajoji da yawa wanda in an za a yi maganar darajojinta sai darajojin su cinye mana karatu. Allahu la ilaha illa hu, Allahu Allah wannan suna shine shugaban sunayen Allah a tis'a wa tis'un. Dukkan sunayen Allah guda 99 nan ba ta zuwa kan zatin Allah sai wannan sunan shi kada yake isa kan zatin Allah shi kada, domin kowane suna akwai wani abin da yake nuni daban, amma shi Allah ba abin da yake nuna sai zatin Allah shi kadai. In kace Rahmanu to in sunan Allah ne amma yana nuna mai yin rahama ne. In kace Razzaqu sunan Allah ne amma yana nuna cewa shi mai ciyarwa ne, mai ba da arziki ne. In kace Jabbaru sunan Allah ne amma kana nuna shi mai tilastawa ne, Kaharu mai rinjaye ne, Latifu mai tausasawa ne, amma Allahu Allah ne. Duk sunayen gaba ke 99 sukan koma ne su shiga cikin sunaye guda huɗu kamun su isa kan sunan Allahu. Sukan shiga cikin Hayyu, sannan Alimu, sannan Muridu, sannan Kadiru.
Wannan sunaye guda huɗu ta hanyar su ne dukkan sunaye suke shiga su dawo su shiga cikin sunan Allahu, wato alif hayatika bi alif hayatika har zuwa dai ƙarshe a wurin waɗanda suka sani. To shi alifin akwai abin da yake nunawa, wanda na farko akwai abin da yake shigarwa, na biyu akwai hakurin nan shi ne mai shigar da kudura, wato kudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu, to hudun nan. To ko ta nan kuma yake shirya halittarsa gabaki ɗaya. Kowane mala'ika in za a bashi aiki akwai ta hanyar da zai shigo a bashi aikin. Idan Israfil ne a miƙa masa wajen hanyar hayat, idan Jibril ne a miƙa masa wajen hanyar ilmu, idan Mika'il ne a miƙa masa wajen hanyar iradatu, in Azra'il ne a miƙa masa wajen hanyar kudratu mai iko. To haka kuma annabawa ulul azmi min ar-rusul guda hudun nan, kowanne ta in akwai ta inda yake shiga a cikin wannan sunayen guda huɗu. Duk in sun taru su ne za su koma su zama wuraren tajallin Allah kan bayansa, inda yake tajalli akan asuwar al-mushkilat, wato hadatsun nasu, inda kowane abu yake tafiya tare da komai nasa da jikinsa. Sannan tajalli na biyu inda yake tajalli akan al-anwar, hijabuhun nur, wato alamul malakut, wato inda kowane abu surarsa tana nan amma zatinsa baya nan. Sannan a nan akwai tajallin al-asrar, shi ne tajallin jabarut, wanda kowane abu sirrinsa yana nan amma surarsa ba ta nan. Sai sannan lahut, wanda kowane abu sai dai manyan annabawa ne suke halarta a wurin, amma sauran abubuwa duk an ba su a ƙasa, su mala'iku ne, su siddiƙai ne, duk an ba su a ƙasa. Sannan a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shi ne hijabuhun nur din, hijabuhun nur, Allahu nuru samawati wal ardi masalu nuri kamishkatin har zuwa ƙarshe. Sannan qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hijabuhun nur. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, wato Allah babu abin bautawa da gaskiya da cancanta illa huwa, sai shi, shi kadai, alhayyu wanda yake madawwami, wanda rayuwarsa ba faruwa ta yi ba, haka take daman, kuma rayuwarsa ba wani abu aka jefa mata ta rayu ba. Mu rayuwar mu sai an jefa ruhi take rayuwa, amma shi da niyyarsa haka take cikin rayuwa, ba ta da farko ba ta da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. Alqayyum, wa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi wa huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Shine dukkan kowane abin da yake motsi sai ya motsar da shi, duk abin da yake samin mai sai wanda ya samar da shi, duk abin da yake akwai shi sai saboda akwai shi ne yasa akwai shi, saboda yana tajalli da sunansa az-zahiru akan abubuwa ta waɗannan hanyoyi. In ka ga fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid, shine qayyumiyya ta Allah a cikin kowane abu. Shi Allah ta wajen zatinsa bai haɗuwa da komi, ba komi kusa da shi, la tuqi wa la tazar, babu la wa abudu la tushriku bi shay'an. Sai wajen sifofi da sunaye ne yake dacewa da halittarsa, kuma ko waɗanne da yadda ke dacewa da su wajen sifofi da sunaye. Amma wajen zafi wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, ba wani abu kusa ne. Sannan a qayyumiyya kenan, alhayyul qayyum, alqayyum wanda yake qayyumiyyar ta take ta samar da komai, take tafi da komai, samuwar komai saboda samuwarsa ne da samarwarsa yasa komai ya samu. Alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi Allah Ubangiji ɗin nan, kar ka ɗauki sarautarsa ɗin nan har ƙarfinta kai tsammanin ka wata irin sarauta ce wadda wani lokaci damuwa za ta damu mutum har ya gaji, har ya kwanta, har ya bacci ya huta. A ba Allah ba, sai dai wani. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ko wani abu mai kusa da gengedi, wato sinatun nu'asun gengedi ne aka bai iso ido ba, nu'asun in ya iso ido a ce sinatun, in ya kama zuciya ce nauni, ya yi bacci kenan. In ya tashi da jikin bacci ba ce wasnanu jikin bacci. To duk waɗannan ko ɗan ƙanƙanin mai kama ƙwaƙwalwa ɗin kamun ya iso ido ba ya taɓa Allah. Balle balle ya gingiɗin na ido, balle ya gingiɗin, balle balle bacci wanda zai raba mutum da inda yake. La ta kuzo sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Shi Allah nan ma fi samawati wa ma fil ard, duk abubuwan da suke sama da duk abubuwan da suke ƙasa lahu nasa ne, shi yayi abinsa, shi yake mallake da abinsa, kuma har yanzu nasa ne. Yanzu ka ga mota a hannun mutum yake mota ta ce, mai yiwa yana faɗin haka, yan sanda ne suka tambaye shi direba ne, yana nufin motarsa ce amma ta mai gidansa ce. Yana nufin ko ce mota ta ce, yana nufin tasa ce, an ba shi ko ya saya, amma ba shi ya kera ba. Ba shi ya kera ba, amma mulkin sa ne.
Allah duk abin da ka gani nasa ne, shi ya kera abinsa, kuma har yanzu abin yana hannunsa, kuma har yanzu shi ke mallake da abinsa. Ko ya ba wani aro dai aro ne, shi mutum ma ya san aro ne, amma ba nasa ba ne. Domin shi ne mai mulkin sama da ƙasa, komi mulkinsa ne sama da ƙasa, shi ne khaliqu kulli shay'in, malik kulli shay'in, to komi nasa ne. Lahu ma fis samawati wal ard. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Maganar ceto da aka yi, la bai'un fi wala qullatun wala shafa'a. Kana tsammanin akwai wanda zai zo ne ya yi ceto tun Allah bai ba da izini ba? Wane mutum? Babu mai yi ceto sai Allah ya yi izini. Cewa sai ya yi izini ɗin nan, a ce zai yi izini. Wa inna Allah la yukhlifu al-mi'ada illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawlan. Man dhal ladhi yashfa'u, wa ka samu wanda zai ceto indahu a wurin Allah illa bi iznihi, sai da izininsa, kuma zai yi izini wa annabawa, farkon su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan sauran annabawa, sannan mala'iku, sannan salihan bayin Allah da muke kira su waliyai, sannan mu'minai, sannan kowa wanda Allah ya bashi, har ƙananan mu'minai ma Allah yakan ba su, har jirajirai ma Allah yakan ba su ceto. A shi shanin lahira a wurin Allah kamar yadda muke nan yanzu, ga rediyo na ɗauka, ga talabijin na ɗauka, abubuwan da suke faruwa yanzu wanda aka yi da shi ya riga ya sani. Kama wanda bai san lokacin da aka yi sai da aka yi masa tefin talabijin din ko kasanet na rediyo din sannan ya sani. Amma wanda ana nan aka yi abin da shi, in ya an faɗi kaza ce dakata, gaba ma zai faɗi kaza, dakata, gaba ma zai faɗi kaza, ya kai ka sani? Kamar bai san shi ya riga ya ga bidiyon tuntuni ba. To an riga an yi gama lahira tuntuni, sai suna nan sawa kawai za a yi. An riga an gama komai a wurin Allah, dakkar kalab sawa za a yi, wanda in an sa ne sai a ga an yi kawai. An ce ranar lahira wani mutum aka zo aka yi masa awo, da aka yi masa awo saura lada ɗaya kawai ya shiga aljanna, sai abin ya gagara. Haka je ka tafi ka nema ko za ka samu wani aboki ko dan uwa ko masoyi wanda ka sani ya taimake ka dan lada ɗaya ka ba za ka rasa ba wannan fili. Duk inda yake a taimaka min da abin da ya riga, a'a ni ba mun awo ba, ni ba sai yadda abin ya faru, je ka gaba. Yayi ta yawo, yayi ta yawo, ni ba mun awo ba, ni ba sai yadda abin ya faru, je ka gaba. Sai zai da wani mutum, me kake nema? Ce wallahi ka ji abin da ya sami, na yawo, na yawo, na rasa. Kace me kake nema? Ce lada ɗaya. Ce ni ko duk kaya na gaba ɗaya alhaki ne, ban da komai sai lada guda ɗaya. Maimakon mai biyu babu, ɗauki ladan ka je ka cika ta. Kai ma wanda sauran ka ɗaya gashi ka ce damuwa, balle ni mai lada ɗaya, je ka karɓi biyu babu. Shi kenan sai je ya zuba, sai su sai ya ja, sai aka bai takarda da hannun dama, shiga aljanna, amma an baka ceton mutum ɗaya. Maza sai ya dawo wurin mutumin, tashi tashi, Allah ya yarda, tashi, Allah ya yarda, ta so shiga aljanna, Allah ya yarda. Fa wani kitabu yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yadda zalika. Allah ya yi da sauƙi. Samu cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam da ceton wali ne. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, sai da izinin Allah. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Shi Allah ya san abubuwan da bayin suka aikata na farko, ya aikata, ya san abin suka aikata na baya. Wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Abin da ka aikata tun kana da rai Allah ya san shi. Abin da ka jawo ya biyo ka a baya, ko mai kyau ne ko mummuna, man sanna sunnatan hasanatan ko man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda ka jawo ya biyo ka daga baya ma Allah ya san shi. Abin da kai ka aikata da kanka na alheri Allah ya san shi. Wanda ya biyo ka daga baya, wanda kai ne ka sunnanta aka bi ka da shi, Allah ya san shi. Abin da ka aikata na sharri a cikin rayuwarka Allah ya san shi. Wanda ka sa, wanda ka ɗauro, ka zargo aka biyo ka da shi baya na sharri ka koya mutane, shi ma Allah ya san shi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake na farko na bayinsa da na ƙarshe da na rayuwarsu da na bayan rayuwarsu, duk ya sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Allah ya san komai na halittarsa gaba ɗaya. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin. Babu wani abu wanda yake, ko da aka ce mala'iku suna rubutu, menene suna rubutu, ba wai ba don suna rubutu ne don Allah ba, a'a, don mutumin ne a kafa masa hujja. Amma Allah kan babu wani abin da yake mantuwa, komai ya san shi jumlatan wa tafsilan, komai subhanahu wa ta'ala jumlatan wa tafsilan. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Amma shi Allah ba abin da bayinsa za su sani daga cikin iliminsa sai gwargwadon abin da ya yarda ya sanar da su. Ta cikin ya yarda ya sanar da su ɗin nan, ya kasa ilimin kashi biyar wanda ya sanar da su din. Akwai wani wanda ko annabi bai sanar da shi ba, ko annabi Muhammad bai sanar da shi ba, ko annabi Muhammad bai sanar da shi ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi illa Allah. Banda Allah ba wanda ya san wannan abun, ko annabi Muhammad bai sani ba.
Akwai wani kuma wanda Annabi shi kadai ya halitta gaba ki da komai girman annaba, komai girman mala'iku, a wanda sai shi, saboda ayar da take cewa wa ma kana Allah liyudliyakum ala al-ghaibi walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha. Allah bai sanar da ku gaibin sa ba, amma zai zabi wanda ya ga dama cikin manzannin sa ya sanar da shi. Muhammadu kenan mai cewa li waqtum Allah la yasulu bi malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Na da wani lokaci tsakanina da Allah, komai isan mala'ika bai san abin da yake ciki ba, komai isan wani manzo bai san abin da yake ciki ba. Biyu kenan. Na uku wanda Allah yake banki manzanni da su, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadin illa man irtada min rasuli. Sai dai annaba su kada Allah sanar da su wannan ilimi. Zaka ji Annabi Isa yake unabbiukum ma ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum. Zaka ji annaba suna ba da labarin abubuwan da za su zo nan gaba. Wannan ya keɓance su. Na huɗu ya keɓanci siddiƙai daga cikin bayin Allah. Shi ne ilimin da yake gudana tsakanin Khadiru da Annabi Musa. Sai na biyu ka bi tarihi ma lam tastati alayhi sabra, sai na biyu ka bi tarihi ma lam tastati alayhi sabra. Duk ya gaggaya masa abubuwan da suka faru, saboda shi Annabi Musa kamili ne, kamili ne a ilmin shari'ati, kuma saboda kamalarsa shi ilimin siddiƙai yana nan domin su ƙananan masoya ne wajen Allah, ƙananan masoya ne wajen Allah. Ilimin da za a ba su akwai wani abu wanda yake ya keɓanci waɗanda ba su kai, wanda ba ilimin da yake keɓanci manya daban, wanda yake keɓanci waɗanda ba su ba daban. Saboda haka nake cewa Musa, innaka ala ilmin allamaka Allah wa ana ala ilmin allamani Allah. Saboda haka in kana da wani babban mutum zai nemi ilimi wajen wani yaro, to dole sai ya kwantar da kai wajen sa don ya sani. To wannan shi ilimin siddiqiyya wanda yake ba da labarin abubuwan da za su faru nan gaba. Sai na buga ta ilimin halin da saura amma tafiyar magana sakin ya amru ba da fa'altu an yubaha wa kana wara'a yakhudh malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba wa amma al-ghulamu kana abahu min fa khashina min tughyanan wa kufra, har zuwa dai ƙarshen kissar da suke tsakanin su. A cikin wannan siddiqiya mu namu Abubakar da su Umar su ne siddiqan mu. Abubakar da ya zo mutuwa ya gaya wa yarsa, ya ce ba ki ɗauko kwandon dibino 20 da baki ba, gashi zan mutu, in ba ki ɗauko ba to gado zai zama, in ya zama gado kuwa ma antum illa akhawaki wa ukhtaki, ku biyar ne za ku gaje ni, dan uwanki mata biyu, dan uwanki maza guda biyu. Sai tace ya babana, na san yar uwata Asma'u, na san dan uwana Abdurrahman, na san dan uwana Muhammad, to wace ce yar uwar tawa ta mu ta uku? Tace za ta badin uraha jariya, ga ta an tana ciki, wato bintu Kharija, mata ta bintu Kharija tana da ciki, in na mutu za ta yi ta mata. Bayan sa aka aiki ta mata aka samu Ummu Kulsum. To sauran kuma na biyar Allah ya sanar da wanda ya ga dama, ko musulmi ko kafiri, kowa ma in ya ga dama sai sanar da shi. To haka yake, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kursiyuhu shi Allah madaukakin sarki, wasi'a ya yalwaci as-samawati sammai wal arda da kasai. Kursi shine a cikin wanda ya zo cikin hadisi, mas-samawati sab'u fil kursi illa ka sab'ati burayhimatin wudi'na fi turfi wa ulqiyat fi turfi. Wato sammai da kasai gabaki ɗaya in an jefa cikin kursi sai ya zama kamar an jefa tulluka guda bakwai ne a cikin garkuwa. Shi kuma kursi din in an kai shi wajen al'arshi sai ya zama kamar zoben hannu ne aka jefa a filin daji. Haka abin ya zama. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hifzuhuma kiyaye sama da ƙasa da kiyaye dukkan halittarsa sun san zamanan. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa shine al-aliyyu maɗaukaki al-azim mai girma. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya nuna ƙarfin sai kiyaye mana musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare kafirci, Allah ya kare kafirci, Allah ya taimake musulmi, Allah ya taimake musulunci, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi wannan mu da alheri, Allah ya ji musulmi maza da mata rayu da matattu, Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun su, abin da suke nema Allah ya ba su, abin da suke tsoro Allah ya ba su, Allah ya kiyaye su abin da suke tsoro, kuma Allah ya kiyaye abin da suke tsoro, kuma Allah ya kiyaye su abin da suke tsoro. Allah ya ba mu da suke nema. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم. ذات بطن أراها جارية، ga ta nan tana ciki, wato bintu Kharija, mata ta bintu Kharija tana da ciki, in na mutu za ta yi ta mata. Bayan ta aka aiki ta mata aka samu Ummu Kulsum.
Sauran kuma na biyar Allah ya sanar da wanda ya ga dama, ko musulmi ko kafiri, kowa ma in ya ga dama zai sanar da shi. To haka yake, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda.
السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kursiyyuhu, shi Allah madaukakin sarki, wasi'a ya yalwaci as-samawati sammai wal arda da kasai. Kursi shine a cikin wanda ya cikin hadisi, mas-samawati sab'u fil kursi illa ka sab'ati dirhamatin wajina fil kursi wa qul fi kursi. Wato sammai da kasai gabaki ɗaya in an jefa cikin kursi sai ya zama kamar an jefa fulluka guda bakwai ne a cikin garkuwa. Shi kuma kursi din in an kai wajen al'arshi sai ya zama kamar zoben hannu ne aka jefa a filin daji. Haka abin ya zama. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hifzuhuma kiyaye sama da ƙasa da kiyaye dukkan halittarsa sun kan sama a nan. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa shine al-aliyyu maɗaukaki al-azim mai girma. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana imanin mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ne ya ƙarfi sai kiyaye mana musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah kare kafirci, Allah kare kafirci, Allah taimaki musulmi, Allah taimaki musulunci, Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka shi wannan mu da alheri, Allah ji musulmi maza da mata, raye da matattu, Allah ba mu alherin duniya da lahira, kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun su, abin da suke nema Allah ya ba su, abin da suke tsoro Allah ya ba su, Allah kiyaye su abin da suke tsoro, kuma Allah kiyaye abin da muke tsoro, kuma Allah kiyaye su abin da suke tsoro, Allah ba mu da suke nema. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.